Kamar sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan dare. Hukumar kula da shige da fice ta Najeriya reshen Ilela kenan ke jihar Sokoto ta tabbatar da dawo da 'yan jamhuriyar Mali 62 zuwa ƙasar su, yayin da jami'an kwastam na ƙasar Zambia a jihar Sabar suka sanar da kama wani ɗan ƙasar Indiya da ya yi yunƙurin safarar wasu tsabar kuɗi da zinari zuwa daular Larabawa. A ƙasar Kenya kuma wani zaki ya kashe wata matashiya 'yar shekaru 14. Sai ku gyara zama ga kuma labaran musoma da tarayyar Najeriya, inda hukumar kula da shige da fice ta ƙasa reshen Ilela kenan da ke jihar Sokoto ta tabbatar da mayar da 'yan ƙasar Mali 62 zuwa gida ta hannun hukumar da ke kan iyaka ta Ilela. Shugaban hukumar Tony Akuneme, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi Abuja, ya ƙara da cewa sun haɗa da maza 51 da mata 11. Babban jami'in ya ce tawagar jami'ai takwas ƙarƙashin jagorancin Mahmud Sadiq ne suka raka 'yan ƙasar ta Mali daga hedikwatar hukumar kula da shige da fice ta ƙasa da ke Abuja zuwa kan iyaka ta Ilela da ke Sokoto a cikin motoci guda biyu. An isar da su wannan yanki ne da misalin ƙarfe 8 na dare a ranar Juma'a, kuma aka miƙa su ga hukumomi na jamhuriyar Nijar. Adadin waɗanda suka yi haɗari ko korutawa bene ke ne mai hawa uku a unguwar Ojodubega da ke Lagos a kudancin tarayyar ta Najeriya ya haura zuwa biyar, yayin da aka bayyana cewa mutane 20 ne aka garzaya da su asibiti waɗanda suka samu raunuka. Shugabar hukumar kai ɗokin gauga ta ƙasa a shiyar kudu maso yamma, Ibrahim Farinloye, a safiyar Lahadi ne ya bayyana nasarar da jami'an suka samu na ceto mutane 20 daga cikin waɗanda abin lamarin ya shafa. Abin takaici, an gano gawakin mutane biyar waɗanda suka hada da mata uku da maza guda biyu. A ƙasar Kamar, ƙungiyar farar hula ta Cibiyar Mandela ta sake yin kira ga hukumomin ƙasar na ganin sun ɗauki matakan da ya dace domin yaƙi da azabtar da kuma cin zarafin fararen hula a ofishoshin 'yan sanda da jami'an tsaro na jandarma. Ƙungiyar mai zaman kanta ta yi ƙarin haske kan batun da ya shafi mutuwar Arman Nubuisi, wani ɗan matashi ɗan shekaru 22 da haihuwa, a hannun 'yan sanda bayan an zarge shi da satar babur a garin Yawunde. 'Yan sanda sun tsare shi fiye da makonni 2 a babban ofishin 'yan sanda mai lamba 4 da ke Yawunde. Zargin cin zarafi da kuma keta hakokin bil'adama na daga cikin laifukan da ake zargin waɗannan 'yan sanda. Sai dai a cewar sakataren zartarwa na wannan cibiya ta Mandela ta ƙasa da ƙasa, 'yan sanda suna ɓoye gaskiya ta hanyar gaya wa iyalan mamacin cewa ya mutu ne a ɗakin da aka adana shi. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Jami'an kwastam na ƙasar Zambia a jiya Asabar sun kama wani ɗan ƙasar Indiya da ya yi yunƙurin safarar wasu tsabar kuɗi da zinari da yawan sai kai dalar Amurka miliyan 2 ta babban filin jirgin saman ƙasar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar ta sanar da cewa matashin mai shekaru 27 a duniya yana kan hanyarsa ta zuwa birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗen Daular Larabawa a filin jirgin sama na Kenneth Kaunda. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce an kama shi da tsabar kuɗi dalar Amurka miliyan 2,320,000 da wasu kaya kusan bakwai na abin da suke zargin zinari ne da aka kiyasta kuɗinsa akan dala 500,000. Hotunan da kafafen yaɗa labarai na ƙasar ta Zambia suka raba suna nuna tarin kuɗaɗe na dala Amurka 100 da aka aje tare da daure kenan, kuma aka cusa waɗannan kuɗaɗe a cikin wata baƙar jaka. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce ta dakatar da jam'iyyar siyasar tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila kwanaki kaɗan bayan da jami'an tsaro suka kai samami a wasu gidajensa da kadarorinsa. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce wannan shawarar ta biyo bayan turjiya da nuna isa daga Kabila, wanda ya mulki ƙasar tsawon shekaru 18 har zuwa shekarar 2019, wanda kuma ke ci gaba da zama shugaban jam'iyyar ta PPRD, kamar yadda sanarwar ta tabbatar. Sai dai babu wani martani daga jam'iyyar. Shugaban ƙasar na yanzu Felix Tshisekedi ya zargi Kabila da shirya da hannu a tashe-tashen hankula da kuma goyon bayan ƙawance na 'yan tawayen M23. Akalla mutane biyu ne suka mutu a hararen da Amurka ta kai cikin dare a birnin Sana da ƙasar Yemen da kewaye, kamar yadda kafafen yaɗa labarai da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Houthi suka tabbatar. Tashar talabijin ta Almasira da ke samun goyon bayan Iran ta bayyana cewa ma'aikatar lafiya ta 'yan tawayen ta Ba da rahoton mutuwar mutane biyu tare da jikkatar wasu 11 a harin da Amurka ta kai kan birnin na Sana. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta sanar da cewa an kashe mutum ɗaya a yau Lahadi a kudancin ƙasar Lebanon sakamakon wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai masu, duk da batun tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hezbollah. Babban mai shiga tsakani na Qatar a rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas ya bayyana takaicinsa zuwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP bayan da aka gaza cimma wata sabuwar tattaunawa ta sulhu, inda Isra'ila ta koma tura sojojinta da kuma kai hari a yankin. Mohammed Al-Kulaifi ya shaida AFP cewa yanzu haka babu batun tabbas ko za a iya cimma tsagaita wuta, kuma abin takaici ne ganin halin da jama'a ke rayuwa yanzu haka. Qatar da Amurka da Masar sun kulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta fara aiki a ranar 19 ga watan Janairu a zirin Gaza, inda ta dakatar da yaƙi na wani ɗan lokaci bayan da aka shafe sama da watanni 15 sakamakon harin da ƙungiyar Hamas ta kai kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba 2023. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin labarunmu a wannan makon akwai ziyarar da ministan harkokin waje na Najeriya ya kai jamhuriyar Nijar, ziyarar da a karan farko kenan da aka kai ta tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi. A Najeriya, shirin ya leƙa Filato inda aka samu hasarar ɗimbin rayuka sakamakon hare-haren da aka kai a wasu yankunan jihar. Sai kuma Kenya inda aka cafke wasu mutane da ke shirin fasa ƙwaurin dubban tururuwa zuwa ƙasashen ƙetare. A karon farko tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum da sojoji suka yi a ranar Larabar ta gabata, ministan harkokin wajen Najeriya Alhaji Yusuf Maitama Tuggar ya jagoranci wata tawaga suka ziyarci jamhuriyar Nijar. Sha'anin tsaro da kasuwanci da kuma zamantakewa ne kan gaba a muhimman batutuwan da ɓangarorin biyu suka tattauna a kai yayin ziyarar. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
Irin wannan ziyara dai na daga cikin abubuwan da jama'ar ƙasashen biyu suka daɗe suna jira, wanda kuma a ƙarshe kowane ɓangare ya nuna gamsuwarsa. Bakary Yaou Sangaré shine ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar da ya karɓi tawagar, yana mai cewa an yi abu mai wuya.
Abin da zan da wannan ziyara sai in ce an yi mai wuya. Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga yau, kuma Allah ya sa magana wannan tana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne, wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya bai iya.
Tagogin ƙasashen biyu sun tattauna kan maganar tsaro, tattalin arziki da ɗorewar alaƙa da aka san ƙasashen da ita. Don tabbatar da haka an saka hannu akan wata yarjejeniya, kamar yadda ministan harkokin wajen Najeriya Isufu Maitama Tuggar ya shaida.
Mun yi farin cikin zuwa, sai mu ce gida, domin Niger da Najeriya duk inda ka je gida ka je. An kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu. Mu abin da muka yi a tsakaninmu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe. Misali, akwai dandali inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu.
Wannan ziyara tamkar ƙofa ce ta buɗe domin haɗuwar shugabannin ƙasashen biyu a nan gaba, lamarin da ministan Najeriya ya ce shakka babu nan gaba ana kyautata zaton haka. Abdullahi Isa, RFI Hausa.
To daga hulɗar diflomasiyya sai batun siyasa da tsaro a Najeriya, inda ci gaba da zaman da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi a Faransa ya janyo masa kakkausar suka daga ɓangaren 'yan adawa da kuma masana harkokin tsaro a daidai lokacin da ake fama da harare da kuma hasarar rayuka a sassan ƙasar. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai.
Wannan surutai kawai dai ƙoƙari ne na 'yan adawa domin ya zamana a ce gwamnati ta yi ba daidai ba.
'Yan takarar shugabancin ƙasar a shekarar 2023 irin su Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar LP da sauran jam'iyyun adawa sun buƙaci shugaban ƙasar da ya gaggauta komawa gida saboda kashe-kashen da aka yi musamman a jihohin Filato da Benue. Abdulrashid Uba Sharaɗa shine mashawarcin Atiku Abubakar kan al'amuran yaɗa labarai.
Idan kika duba musamman ɓangaren rashin tsaro da abubuwa suka faru, kamar yadda ma a wannan safiya jaridar Vanguard ta rawaito cewa akalla an yi asarar rayuka kusan 142 a kwana 10 kacal. Wannan kwanaki 10 kuma su ne kwanakin da shi shugaba Bola Tinubu ya bar wannan ƙasa Najeriya. Kuma duk wata gwamnati babban hakkin da ya rataya a kanta shine kare dukiya da rayuwar al'ummarta.
Sama da mako 2 kenan da tafiyar shugaban, sai dai abin tambayar shine wani irin hutu ya ɗauka, sannan a hannun wa ya bar ƙasar gabanin balaguran nasa. Abdulaziz Abdulaziz babban mataimaki ne na musamman kan al'amuran jaridu, ga kuma abin da yake cewa.
Ba daidai bane ba a ce wai an bar Najeriya ba a hannun kowa ba. Shugaban ƙasa guda ɗaya ne kuma yana gudanar da ayyukansa daga inda yake, domin ayyukan nan na shugaba dama abu ne da ya danganci neman bayanai da kuma ba da umarni, wanda ba da umarni daga ko ina za a iya yi, ba wai shine zai tashi ya yi aikin nan kai tsaye ba.
A ranar 2 ga watan da muke ciki na Afrilu ne shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya balaguran mako 2 zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa. Shamsiyya Haruna, RFI.
To a Najeriya, cikin makon da muka yi bankwana, gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ɗauki wasu matakai da zummar kawo ƙarshen munanan harare da suka yi sanadin mutuwar mutane da dama a sassan yankunan ƙananan hukumomin Basa da kuma Bokos. Ga kaɗan daga cikin bayanansa.
I hereby announce the following
Ina bayyana waɗannan matakan waɗanda za su fara aiki a yau Laraba 16 ga watan Afrilu domin a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Mun haramta kiwo a cikin dare, sannan mun haramta safarar dabbobi a cikin motoci daga ƙarfe 7 na yammaci, kuma mun hana amfani da babura a faɗin jihar daga ƙarfe 7 na yammaci zuwa ƙarfe 6 na safiya har sai baba ta gani. Ina kira ga masu riƙe da muƙaman gargajiya da ƙungiyoyin matasa da su farfaɗo da harkokin ƙungiyoyin tsaro na vigilante tare da shirya gudanar da sintiri na haɗin gwiwa da jami'an tsaro. Ya zama wajibi mu kare kawunanmu bisa yadda doka ta tanadar. Za mu kafa wani kwamiti mai ƙarfin gaske da zai gudanar da bincike kan musabbabin irin wannan tashin hankalin, wanda zai ba da shawarwari da suka dace. Sannan ga al'ummar jihar Plateau, ina kira da ku baiwa jami'an tsaro goyon baya domin shawo kan wannan matsalar. Sannan ga masu aikata wannan tashin tashinar da masu ɗaukar nauyinsu, su san cewa doka ba za ta basu ba.
Know this, your evil shall not go unpunished.
RFI.
To a yanda ake cikin jimami a jihar Filato, wasu dubban 'yan Najeriya tashin hankali suka shiga bayan layar zanar da wani shafi da ke ikirarin ninka ribar 100% akan dukkanin adadin kuɗi da aka sanya a asusunsa ya yi. An dai kiyasta cewar adadin kuɗaɗen da shafin na CBEX ya tsere da su sun zarce naira tiriliyan 1 har da biliyan 300. Kan wannan lamari ne kuma na tattauna da Dr. Sagir Muhammad, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwararru kan na'ura mai ƙwaƙwalwa ta Najeriya.
Wato akasari mutane hilatar su ake. Kuma mutane saboda yanayi na rayuwa yanzu mutane ne masu son banza. In da son banza, ya za ka zo ka kalle ni da hankali na da shekaru na da wayewa ta, ka ce in baka ₦5,000, bayan awa 5 zan baka 10,000 ko 20,000? To ai sai ka binciki wanda zai ce ka kawo kuɗin ka sa jari daga ina iki. Kuma akan kamar wannan abin da ya faru na CBEX, hukumar Nigerian Security and Exchange Commission na tabbatar sun fito sun yi bayani. Cewar wannan platform din is not registered, is not licensed. Ta ja kunne sosai, amma mutane saboda kurin roman baka kan banza suka ƙi saurara, ta kuma ga shiga abin da ya biyo baya.
To har yanzu dai kusan an gaza tantance shi wannan shafi daga ina ya zo, ko akwai wani bincike da kuka gudanar a kansa?
Bayanai ya nuna akwai CBEX a America a garin Massachusetts, akwai CBEX a China, China Municipal Council, akwai CBEX a UK. To a cikin wa'annan su ne gagarumin CBEX da duk duniya aka san su. To ba za ka iya tantancewa ba wanne ne daga cikinsu ya kutso shigo Najeriya, kuma zai kutso shigo Najeriya da kane dole sai ya samu 'yan Najeriya wanda zai haɗa kai da su. Domin a dukkan bayanan da muka yi bibiya mun kasa ganowa wanne ne daga ciki, na America ne ko na Ingila ne ko na China ne ya haɗa kai da wasu lalatattun 'yan Najeriya suka kutso suka zo suka wannan sama da faɗi din. Wato dabarar da suke yi shine za su zo da kuɗinsu da farko, za su yi hilaci na farko su je kawo kuɗinka zuba jari dala 1,000, bayan kwana 2 3 za mu baka dala 2,000. In suka yi suka tara adadin mutane wanda za su je su fasa labarin, to kashi na biyu kuma za su zare nasu kuɗin na wanda naka da karɓa, su kuma za a biya wannan sababbin. Haka suke har abin ya girman da sai sun tara kuɗaɗen mutane lokaci ɗaya, sai ka neme su ka rasa.
Ta yaya mutane a taƙaice za su gane alamomi na waɗannan 'yan damfara?
Yawwa, na farko dai duk wanda ya zo ya ce zai baka riga, ka duba irin ta jikinsa. Abin nufi a nan shine in ya zo dai dole zai zo da sunan kamfani. To tunda muna da hukumomi da suke yi musu license, ba su registration, sai ka je ka binkita kamfani kaza ya zo ina neman sai hannun jari.
Meye matsayinsa? Wannan shine mataki na farko. To tun daga nan za ka san matsayin kamfanin kuma san me aka ba shi license ya yi a ƙasa. To na tabbatar maka in kai wannan ba ma sai ka je mataki na biyu ko na uku ba. Tun daga nan za ka gane. In Allah ya taimake ka shikenan, sai ka yi kanka alam na shari'a, ka je ka samu kuɗinka ka saka su a sahihin guri da wanda za ka ga abin da za a yi.
To a ɓangaren mahukunta, wace shawara kake da ita gare su?
Su mahukunta sai su daɗa tsaurara matakai da ka'idoji da ake shimfiɗa wajen ba wa mutane dama su zo su ci karensu babu baka. Don banda ƙasa irin tamu ma, Allah na tuba, da kuma sakaci da sassauci da yawa, ba yadda za a yi ka je wasu ƙasashen haka samu damar da za ka je ka hilaci mutanen ƙasa, mutane ɗan kuɗinsu da suke ɗan jalabtawa, tattare wasu ma su ciwo bashi ga mutane, wasu su ciwo bashi a bankuna, wasu sai da kadarorinsu su zo su tattara su ba wa mutane kuma su kwashe musu kafa a neme su a rasa. Ya kamata a daɗa sa matakai na tsaro bayan ka zo kai rajista, a kuma sa idanu kowane kamfani a san ma me ike yi.
To daga Najeriya sai Kamaru, inda wani kansila, wato ɗan majalisar karamar hukuma, ya garzaya kotu ya kuma shigar da ƙarar jam'iyya mai mulki ta shugaba Paul Biya saboda rashin gudanar da babban taronta na ƙasa, inda a nan ne za a fayyace inda jam'iyya mai mulkin za ta sanya gaba dangane da tsayar da ɗan takarar da zai riƙe ragamar shugabancin ƙasar ta Kamaru. Ga kaɗan daga cikin bayanan kansilan mai suna Leon Thila Onana.
Jam'iyyar mu ba ta da shugaba da zai iya tsaya takarar zaɓen shugaban ƙasa, kuma kwamitin tsakiya da ke tafiyar da ayyuka ba shi da hurumin tafiyar da ayyukansa domin bai halitta ba. Ina daga cikin matasan da a yau suke fatan ganin an samu sauyi matuƙa. Babu ta yadda za a ci gaba da kasancewa a cikin jam'iyya da yanzu kam mutum ɗaya ne kacal ake kallo a matsayin jagora. Ba a buƙatar shekaru 20 a cikin jam'iyyar RDPC don kawo gyara ko sauyi.
20 ans au sein du RDPC pour apporter des réformes.
RFI.
To cikin makon da ya ƙare, ƙungiyar bayar da agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross ta ce akalla mutane 8,000 aka tabbatar sun ɓace a Sudan cikin shekarar 2024 sakamakon yaƙin basasar da ya ɓarke tun shekarar 2023. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya kawo mana ƙarin bayani.
Ƙungiyar ta ICRC ta yi gargaɗin cewa adadin mutane 8,000 da ta ce sun ɓace na iya alƙalman da ta iya tattarawa da kanta ne kai tsaye, don haka yawan waɗanda suka yi ɓatan daban ka iya ninkawa ko ma sama da haka. Jagoran tawagar jami'ar Red Cross a Sudan, Daniel O'Malley, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa baya ga tattara rahoton mutanen da suka ɓace sakamakon ƙazamin yaƙin, ƙungiyar agajin na taimakawa wajen tantance gawarwakin mutanen da aka gano shekara guda bayan mutuwarsu domin binne su kamar yadda ya dace. Yaƙin Sudan da ya shiga shekara ta uku ya ɓarke ne a tsakiyar watan Afrilun shekarar 2023 sakamakon baraka da aka samu tsakanin shugaban gwamnatin sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa a wancan lokaci Muhammad Hamdan Dagalo da a yanzu ke jagorantar 'yan tawaye. Zuwa yanzu yaƙin na Sudan ya raba mutane fiye da miliyan 13 da mahallansu, baya ga rayukan wasu dubbai da suka salwanta.
To a yayin da makon nan ke shirin yi mana bankwana ne, Amurka ta ce tana sa ran a sanya 'yan kasuwarta cikin yarjejeniyar haɗin gwiwar haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ake kan tattaunawa a kai tsakaninta da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Idan za a iya tunawa, a farkon watan nan na Afrilu, Massad Boulos, sabon jakadan musamman da Amurka ta naɗa kan nahiyar Afirka, ya bayyana shirin ƙasarsa na sanya 'yan kasuwarsu zuba hannun jari a fannin haƙar ma'adanan Jamhuriyar Congo mai fama da rikici. Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki da ke Najeriya, ya yi tsokaci akan shirin na Amurka.
To abin da zai faru yanzu a Congo shine zuwan America kuma ta je a matsayin a ƙasa, to wannan yana nufin ba za su je suna ya kai 'yan kasuwa saba'in da za a ci gaba da tada rikici. To akwai yiwuwar wannan rikici za a samu sauƙinsa, za a samu zaman lafiya. To idan kuma aka samu wannan zaman lafiya, to kaga wancan ma'adanai da ake fasa ƙaurinsu a fitar da su ba tare da sahalewar gwamnatocin wannan ƙasashe ba, musamman ita Congo da yanzu America ta ce za ta shiga a yi wannan harka tare da ita. To kaga wancan fasa ƙauri zai kau, za a zo a yi kasuwanci na Allah da Annabi. To idan kuma hakan shi ma ya tabbata aka zo ana wannan kasuwanci na Allah da Annabi, to ina mai tabbatar ma cewa Congo za ta yi amfani da arzikinta, za ta amfani arzikinta, manya-manyan kuɗaɗe da daloli da samar da aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa Zai sauka a Congo. To kaga wannan labari ne mai daɗi. Ina ganin wannan zuwa na Amerika ƙasar Congo zai haifarwa Congo ɗa mai idanu.
To yanzu kuma sai Kenya, inda aka kama mutane huɗu masu safarar dubban tururuwa da ransu domin sayar da su a kasuwannin ƙasashen Turai da Asiya, kamar yadda za a sake sauraro a wannan rahoto na Abdulrahman Gambo Ahmad.
We did not came here to break any laws.
Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama kenan ke cewa ba mu zo Kenya domin karya wata doka ba, tsautsayi da wauta ne suka cika da mu, mun aikata haka kuma mun san cewa miyagu ne ke karya doka. Amma bana jin cewa ni mai aikata babban laifi ne, na san dai cewa azabtarwa na cikin karya doka, na amince da haka, na san da haka.
Suffering. And I accept that. I know.
Mutanen dai sun killace dubban tururuwa cikin sirinji da wani ƙaramin akwati na musamman inda tururuwan ke iya rayuwa na tsawon watanni 2. Masu safarar sun saba yin dabarunsu na tsallake binciken jami'an filin jiragen sama a Kenya har su yi nasarar safarar tururuwar, amma dubunsu ta cika a yanzu. Hukumomin shari'a na Kenya sun ce jami'ai sun yi nasarar daƙile nau'in sarauniyar tururuwa har guda 5,000 da aka killace su a cikin sirinjin. Wata majiya ta ce ana sayar da wannan nau'in na sarauniyar tururuwa guda akan kimanin dala 133, kwatankwacin naira 200,000. Alƙaliyar kotun kenan ke cewa za a ci gaba da tsare matasan a gidan yari. Za a sake miƙa hujjojin da aka tattara ga babban jami'in gudanar da bincike domin adana su. Za mu sake zama a safiyar ranar 23 ga wata. Waɗanda aka kama dai sun haɗa da 'yan Belgium biyu da wani ɗan Vietnam guda, sai kuma wani ɗan asalin Kenya guda, kuma tuni suka amsa laifukansu.
To idan shirin mu zagaye duniya ya leƙa gabas ta tsakiya kuwa, a wani yanayi da ka iya zama koma baya ga ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Cikin makon da muka yi ban kwana, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce gwamnatin ƙasar ba za ta taɓa yarda a shigar da kayayyakin agaji ko kuma na jinƙai zuwa zirin na Gaza ba, da zummar tilastawa Hamas sakin ragowar mutanen da take tsare da su, ta kuma amince da kunshin yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ilar ta gabatar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Mr. Katz ya ce a halin yanzu babu wani shiri da zai bayar da damar isar da kayayyakin jin kai zuwa Gaza, kuma ko alamu babu halin yin hakan a nan gaba. A ranar Litinin ɗinnan ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Gaza na fuskantar ƙalubale na jin kai mai munin gaske tun daga lokacin da aka fara yaƙin a watan Oktoban 2023 zuwa yanzu. Sanarwar da ofishin bayar da agajin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar ya ce sama da wata guda kenan har yanzu babu wani tallafin jin kai da ya isa Gaza. Kuma a halin yanzu yankin na fama da ƙarancin kayayyakin kiwon lafiya, abinci, ruwan sha da kuma man fetur. Isra'ila dai ta ci gaba da kai hare-harenta a yankin na Falastinu bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma ya cika a ranar 19 ga watan Janairu. Munanan har-haren na Isra'ila ya raba dubun dubatar mutane da muhallansu, inda a halin yanzu matakin hana shigar da kayayyakin agajin jin kan zai shafi sama da mutum miliyan 2 a zirin na Gaza.
To a yanzu kuma sai Amurka, inda a karon farko tun bayan sauka daga shugabancin ƙasar, tsohon shugaba Joe Biden ya yi tsokaci kan salon jagorancin Donald Trump da ya mai gurbinsa. Biden, wanda ke magana a game da mahimmancin masu ƙaramin ƙarfi a birnin Chicago, ya zargi Trump da kuma waɗanda ke mara masa baya da ƙoƙarin ƙwace dukiyar talakawa domin damƙawa attajirai a ƙasar.
They want to wreck it so they can rob it. Why do they want to rob it?
Suna ƙoƙarin rusa tsarin inshorar tallafawa marasa galihu ne, daga nan kuma sai su sace dukiyar da ya kamata ta je wa talakawa. Ko saboda me suke yin haka? Suna son zabtare waɗannan kuɗaɗe ne domin amfanar da attajirai da kuma manyan kamfanoni. Suna ƙoƙarin rage harajin da aka fara karɓa a shekarar 2017 da aka lafta wa manyan attajirai da kuma kamfanoni. Idan aka yi sakaci suka rage kuwa, hakan zai haifar da asarar dala biliyan 500. Ina za a samu wasu kuɗaɗe domin cike wannan gibi? Da gangan suke neman haddasa gibi. Daga nan kuma sai su fara neman wasu kuɗaɗe, amma ta hanyar zabtare asusun taimakawa marasa galihu.